To dai wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin abubuwan da suke faruwa a Sahel, wato Nijar, Mali da Burkina Faso da dai sauran ƙasashe, abin ba a cewa komai, an ƙi a bar su su zauna lafiya saboda irin ganin ci gaba da ake gani ana ɗan samu, kuma da yake mulkin soja ne waɗanda suka karɓa, an hana su su zauna lafiya su yi mulkin su yadda ya kamata, inda ake ta kunno musu masifu kala-kala, yau ka ji wannan, gobe ka ji wannan. A yau shine za mu yi fashin baƙi akan irin abin da ya faru a Samira da wannan ƙaramin garin nan, inda ake ta raɗe-raɗin an kashe sojoji 200 a wannan fanni. Wani abu ya biyo baya ne inda aka kai tagwayen hare-hare wato guda biyu, da aka kai Samira da kuma wancan ɗan ƙaramin garin, duk an kai wannan hari ne a lokaci ɗaya aka kai wannan hari. Amma sojoji sun yi matuƙar ƙoƙari sosai inda suka kare kansu kuma suka yi babbar nasara, domin kuwa sun ci galaba a kan 'yan ta'addan nan da suka shigo musu ba zata. Wannan hari an kai shi ne inda aka kashe sojoji aƙalla guda 10 a majiya mai ƙarfi, inda ake ta jita-jitan cewa sojojin da aka kashe aƙalla za su kai 200 ko kuma sama da haka. Wannan tabbas ba haka zancen yake ba, zance ne na ƙanzon kurege inda ba za ka raba mutane da shi ba. Wanda shi ne sahihiyar maganar da take faruwa akan wannan abin da ya faru a Samira, inda a wannan satin shi ake ta zance a kansa. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan irin abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasashen namu na Sahel da kuma sauran garuruwa waɗanda mulkin soja yake da ƙarfi, waɗanda ake kuma gudanar da mulkin soja? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan rahoton da muka bayar, kuma zai ba da ma'ana saboda mutane za su gani su ma su ɗauki irin abubuwan da ya kamata a yi. AMD TV Hausa ta ce kawo maka wannan labari domin ka nishaɗanta kuma ka hankalta kuma ka san menene yake faruwa a jiharka da kuma ƙasashen duniya dai da sauransu. AMD.